Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je Abdulmumini Jibrin Kofa ya sake jaddada cewa ƙofar jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso a buɗe take na komawa APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan majalisar wakilan tarayya daga Kano, Honorable Abdulmumini Jibrin Kofa, ya dawo da batun haɗewar Rabi'u Musa Kwankwaso da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Honorable Kofa ya bayyana cewa jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a shirye yake ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Dan majalisar, wadda yana ɗaya daga cikin na hannun daman Kwankwaso, ya faɗi hakan ne a cikin shirin Politics Today na tashar Channel TV a ranar Laraba. Jibrin Kofa ya ce har yanzu akwai damar haɗewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Kwankwaso, domin ƙofar jagoran jam'iyyar NNPP a buɗe take ga duk mai son a tattauna. Game da batun komawa APC, a iya abin da na sani, har yanzu ƙofar Kwankwaso a buɗe take. Mun shirya tattaunawa da kowace jam'iyya, ba abin da ba zai iya yiwu ba, in ji Honorable Jibrin Kofa. A watannin baya an yaɗa jita-jitar cewa da yiwuwar Kwankwaso ya koma APC kafin zaɓen 2027. Wasu ma na ganin Tinubu na shirin ɗaukarsa a matsayin abokin takara. Ko da yake maganar kamar ta lafa a 'yan kwanan nan, amma Jibrin Kofa ya bayyana cewa Kwankwaso ya buɗe ƙofar tattauna ga kowa. Da aka tambaye shi abin da kan iya jawo jinkirin shigar Kwankwaso APC, shugaban kwamitin majalisar wakilai kan harkokin gidaje da muhalli ya ce ko a cikin APC ta Kano akwai masu muradin kansu da ba za su so mu shige ta ba, wataƙila saboda burinsu na zama gwamna ko wasu dalilai na siyasa, in ji Ƙofa. Ya ƙara da cewa aƙidar Kwankwasiyya wacce Kwankwaso ke jagoranta tafiya ce mai ƙarfi wacce ba za a iya wasar da ita ba a lissafin siyasar ƙasar nan. An sha ganin Jibrin yana ziyartar shugaba Tinubu sau da dama, hakan na janyo jita-jitar cewa zai iya bari jam'iyyar NNPP. Sai dai har yanzu dai dan majalisar bai tabbatar da jita-jitar ko ya musanta ba, sai dai da aka tambaye shi ya jaddada cewa zan ci gaba da maimaita abin da na faɗa a baya, komai na iya faruwa. Ya bayyana cewa ko da yake shi dan Kwankwasiyya ne, hakan baya nufin sai ya nemi izinin Kwankwaso kafin ya bar jam'iyyar ba. A'a, a shekaruna yanzu ina da ikon yanke hukunci a kaina, in ji Honorable Kofa, wadda ke wakiltan Kiru Bebeji a majalisar wakilai. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.